To a yanzu haka dai mutanen jihar Osun na jira na 27 ga watan Satumbar nan domin kammala zaɓen gwamnan da aka yi. Zaben da aka yi a ranar Asabar ɗin da ta gabata, hukumar zaɓe mai zaman kanta ƙasa ta ce ranar Alhamis ɗin nan mai zuwa ne za a kammala wannan zaɓen, domin akwai waɗansu waye da ake ganin cewa akwai abubuwan da aka yi, a don haka akwai buƙatar sake komawa domin yin wa'annan rumfunan baki ɗaya don tabbatar da cewa kowa ne ya lashe wannan zaɓen ko kuma a'a. A yanzu haka 'ya'yan jam'iyyar APC da kuma jam'iyyar PDP suna ci gaba da kamun kafa, musamman a wajen wannan taro da za a yi da kuma wannan zaɓen da za a yi a ranar Alhamis mai zuwa. To ko yaya za ta kaya? Lokaci ne kaɗai ka iya tabbatar da shi. Shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya amince da fitar da kuɗi sama da naira miliyan 47,000 domin baiwa tsaffin ma'aikatan kamfanin jirgin sama wanda ya rushe wancan lokacin da ake kira Nigeria Airways da kuma ƙungiyar malaman jami'o'i ta ƙasa wacce ake kira ASUU, domin a ba su kuɗin da ya kai naira miliyan 20,000 bisa alƙawarin da aka yi tun a cikin shekara ta 2013. To ko yaya waɗannan kuɗaɗen ke zuwa a halin yanzu? Lokaci ne kaɗai ka iya tabbatar da su. Ɗahiru Ahmad ne ke maka sallama a cikin shi na 170 na shekara ta 2018. Kafin jin dukkanin wayannan bayanai, sai Ali Gora ya karanto mana labaran siyasar duniya.
Majalisar Dokoki ta Tarayya ta ɗage ranar komawa bakin aiki zuwa 9 ga watan Oktoba na shekara ta 2018. Bayanin hakan yana kunshe ne a cikin wata sanarwa da magatakardar majalisa ya aike wa 'yan majalisar wakilai ta dattawa a ranar Lahadin da ta gabata. Idan dai za a yi tunawa, jam'iyyar APC ta lashe takobin cewa ko ta halin kaka sai ta tsige shugaban majalisar dattawa, Sanata Bukola Saraki, da na majalisar wakilai Yakubu Dogara daga kujerunsu saboda sun sauya sheka zuwa jam'iyyar PDP. Jam'iyyar APC ta ce ba zai yiwu 'yan jam'iyya maras rinjaye su jagoranci majalisa ba. Masu sharhi akan al'amuran siyasa dai na ganin cewa Saraki ya ki dawo da zaman majalisar ne saboda sauraron sakamakon zaɓen fidda gwani da jam'iyyun siyasa za su yi a ƙarshen watan Satumba. Hukumar zaɓe ta jihar Osun ta tsaye da Alhamis 27 ga watan Satumba a matsayin ranar da za a sake gudanar da zaɓe a wasu yankuna a jihar kafin sanar da wanda ya yi nasara tsakanin Ademola Adeleke na jam'iyyar PDP da kuma ɗan takarar jam'iyyar APC. Rahotanni sun ce tazarar ƙuri'u 353 ke tsakanin mutanen biyu, yayin da aka soke sakamako a mazaɓun da ke da ƙuri'u sama da 3,000. Da yake bayyana dalilin sake gudanar da zaɓen, shugaban hukumar zaɓe ta jihar Osun, Joseph Adeola, ya ce bayan nazari game da sakamakon zaɓen sun gano cewa bambancin da ke tsakanin 'yan takarar biyu da ke sahun gaba ƙuri'u 353 ne, alhalin yawan ƙuri'un da aka soke sakamakon sa ya kai 3,498. Don haka ya ce a matsayinsa na shugaban hukumar zaɓe na jihar ba zai iya bayyana wanda ya lashe zaɓen ba, inda ya bayyana zaɓen a matsayin wanda bai kammala ba. Rahotanni na cewa akwai yiwuwar wasu 'yan adawa su yi haɗaka da jam'iyyar PDP su yi wa jam'iyyar APC taron dangi a ranar da za a sake gudanar da zaɓen. Tsohon mataimakin shugaban ƙasa Namadi Sambo ya ce bai yi da na sanin aiki a ƙarƙashin gwamnatin tsohon shugaban ƙasa Goodluck Jonathan ba. Namadi Sambo ya bayyana haka ne yayin da ya kai ziyarar jaje a Toro Oruwa, mahaifar gwamnan jihar Bayelsa Seriake Dickson, da ya rashin mahaifiyarsa kwanakin baya. Ya ce dole ya wa Allah godiya saboda damar da ya bashi na yi wa Najeriya hidima a matsayin mataimakin shugaban ƙasa. Tsohon mataimakin shugaban ƙasar ya ce a halin yanzu bankunan Afrexim da African Union sun naɗa shi a matsayin jakada domin gudanar da aikin baje koli tsakanin ƙasashen Afirka a birnin Cairo na ƙasar Egypt. Namadi Sambo ya kuma yi kira ga hukumar zaɓe mai zaman kanta ta ƙasa ta yi abin da ya dace a zaɓen shekara ta 2019. Sakataren yaɗa labarai jam'iyyar APC Yekini Nabena ya ce jam'iyyar ta sauya ranar gudanar da zaɓen fidda gwani na 'yan takarar kujerar shugaban ƙasar ta. Yanzu haka dai za a gudanar da zaɓen ne a ranar Alhamis 27 ga watan Satumba maimakon ranar 25 ga watan Satumba da aka tsara tun farko. Sai dai sauyin bai shafi zaɓuɓɓukan fidda gwani na 'yan takarar kujerun gwamnoni da na 'yan majalisar dattawa da 'yan majalisar wakilai ba. A ranar 4 ga watan Oktoba na shekara ta 2018 ne jam'iyyar APC za ta gudanar da zaɓen fidda gwaninta na 'yan majalisun jihohi, yayin da za ta gudanar da babban taron ta na ƙasa a ranar 6 ga watan Oktoba. Ƙungiyar tsofaffin mataimakan shugabannin ƙananan hukumomi da zababbun kansiloli a jihar Adamawa sun juya wa gwamnan jihar Jibrilla Bindow baya, kamar yadda rahotanni suka bayyana. Ƙungiyoyin da sun sanar da janye goyon bayan su ga gwamnan ne a wani taron manema labarai da suka kira, inda suka ce sun yi hakan ne saboda ya gaza biyan haƙƙoƙinsu. Ya ce sun janye goyon bayan su ga Bindo ne saboda ya kasa biyan albashin ma'aikata. Ya ce yanzu haka ma'aikatan kiwon lafiya da na muhalli har da ma'aikatan ƙananan hukumomin jihar suna bin gwamnatin jihar Adamawa bashin albashin watanni 8. Ƙungiyar ta ce gwamnatin jihar ta watsar da su a matsayinsu na 'yan siyasa masu jama'a.
Don haka suka yanke shawarar juya masa baya tare da rungumar wani ɗan takarar gwamna a ƙarƙashin jam'iyyar APC. Wani ɗan takarar kujerar gwamnan jihar Borno a ƙarƙashin jam'iyyar APC, Sanata Muhammad Abba Aji, ya sauya sheka zuwa jam'iyyar PDP saboda tsarin zaɓen fidda gwani na wakilai da jam'iyyar ta zaɓi a jihar. Yanzu haka dai Sanata Abba Aji ya shiga neman takarar kujerar ɗan majalisar dattawa mai wakiltar mazaɓar Borno ta tsakiya a ƙarƙashin jam'iyyar PDP. Sanatan ya ce matsalolin cikin gida da ke damun jam'iyyar APC a jihar ne ya sa shi ficewa daga jam'iyyar. Yana mai cewa gwamnonin APC sun yi ƙarfi sosai har ta kai ga suna sa shugabannin jam'iyyar bin ra'ayoyinsu. Ya kuma soki tsarin zaɓen fidda gwani na wakilai da jam'iyyar reshen jihar Borno ta yi, cewa hakan ya saba wa hukuncin kwamitin masu ruwa da tsaki na jam'iyyar.
Sannu da sauka ɗan mutanen Gora. Mai saurari, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa da kai. Zaben jihar Osun dai, hukumar zaɓe mai zaman kanta ƙasa tun ta riga ta ce zaɓen bai kammalu ba bisa waɗansu abubuwa da aka samu, musamman dai a ƙaramar hukumar ta Oshogbo, irin yadda aka kammala zaɓen baki ɗaya. Hukumar ta ce an sanya ranar 27 ga watan Satumban nan domin kammala wancan zaɓe, musamman a rumfunan nan guda bakwai da ake ganin cewa akwai matsaloli da dama wanda aka kasa amincewa tsakanin abubuwan da aka rage da kuma ratan da ke tsakanin jam'iyyar PDP da kuma jam'iyyar APC. Da yake akwai waɗansu jam'iyyu da suka fafata, su ma suka yaki bakin ƙoƙari, musamman jam'iyyar ADP da kuma SDP a wancan yankin, wanda su aka ce sun yi bakin ƙoƙarin su wajen ganin cewa sun fafata a cikin wancan zaɓe. To koya mutanen jihar Osun ɗin za su ga irin wayannan abubuwan da ke faruwa da kuma irin yadda za ta kaya? Ba san macituwo ɗin ba sai miya ta ƙare, domin Alhamis ɗin nan ana kallon cewa 'yan jam'iyyar APC da kuma jam'iyyar PDP, musamman dai waɗannan guda biyu, suna ci gaba da kamun kafa, musamman ga wanda ake ganin cewa za a yi wannan zaɓen baki ɗaya, domin ganin an fafata kuma an bayyana wanda ya lashe wancan zaɓen a ranar Asabar ɗin nan, a ranar Alhamis ɗin nan mai zuwa idan Allah ya kai mu. To koya 'yan Najeriya ke kallon wannan zaɓe? Lokaci ne kaɗai ka iya tabbatar da shi. A cikin masu irin wayannan hasashe, musamman dai Dr. Yunus Tanko na jam'iyyar NCP, ya ce an yi wannan zaɓen lami lafiya lau, sai dai akwai ɗansu ƙorafe-ƙorafe da jama'a ke yi kamar halin yanzu.
Wannan zaɓe ne kan ya danganta ga mutanen da suke Osun. In sun ga cewar shugabancin da aka yi musu na kwanakin baya ko kuma a yanzu da suke cikin kan mulki ya yi musu daidai, za su iya zaɓen wanda gwamna da kowane jam'iyyar zakara. In kuma sun ga cewa bai musu ba, za su iya zaɓen wani wanda suke so. Amma abin da ya kamata a la'akari shine jama'an da za su kada ƙuri'a nan suna cikin nishaɗi da cikin kwanciyar hankali da cikin cewar wani eh, wannan gwamnati ta musu adalci bisa kan abin da aka yi da can. Wannan shine abin da zai tabbatar da ƙuri'an wanda za su jefawa. Ko da yake akwai jam'iyyoyi da yawa wanda suka tsaya takara, a cikin su kusan guda biyar sun yi fice. To a cikin wannan ne za a kasafa zaɓen nan fa.
Jam'iyyar da kake shugabanta tana ɗaya daga cikin waɗanda suka shiga sahun waɗanda za su yi zaɓen nan, koko dai kaka, koko kun yi maja ne ku?
Muna ciki mana, muna da gwamna wanda ya tsaya takara sunansa Kazzali. Insha Allah muna tunanin wasu iya kira za mu kai labari. Kasan siyasa yanzu inda nake, da kuɗi ake sayan ƙuri'a ga Najeriya, da kuɗi masu kasata suna kasata 10,000, 15,000. Da an yi zaɓen nan a Ekiti, da aka yi zaɓen a Ekiti ana mai kirarin cewar ka yi ƙuri'a ka dafa abinci. Ya nuna maka saboda yanayin talaucin da ake ciki a cikin Najeriya kenan. Shin ana cewa da ka kada ƙuri'a ka ka samu filin gini, kaga cewar wannan ya nuna cewar abubuwan da ake so a shimfiɗa ana so a ja hankalin mutane ne a bisa kan cewar su kada ƙuri'ar su dan za a ba su wani abu a mamadinsa.
Shugaba Muhammadu Buhari a matsayinsa na shugaba a jam'iyyar APC ya je yaƙin neman zaɓe, an ji shi yana cewa jam'iyyar ta APC za ta kai labari ko ma dan menene. Shin wannan kalamai na shugaba Muhammadu Buhari ya barazana ku kun janye da baya ne koko da yaya?
Ina ko zai barazana mu, kurin ya ƙara tozarta mutane ne, nuna cewar kamar sun ba ci ba a inda ya kamata, sun san abin da za su. Amma wannan magana ba ta dace ba ya fito daga bakin shugaban ƙasa, domin ana maganar demokradiyya ne, ba ya dole an tilasta mutane ba a ce wannan jam'iyya da kun za a zaɓe ta a lokacin zaɓe. Gaskiya bai yi ba haka.
Ba ka ganin irin wayannan kalamai ku 'yan siyasa kun saba yin sa a duk sa'an da kuka samu dama kukan yi irin wayannan kalaman?
A'a, ai to muna maganar cewar shugaban ƙasar da ya fito daga shi canjin ya nuna cewa kamar canji suka zo yi a Najeriya. Ai muna maganar cewa bai kamata a canzara mutane ba har a cewar kila cewar dole sai an ci zaɓe, ko kuma a'a wannan zaɓen dole ne za mu kai labari. A nuna cewar kamar ai muna mulki ne, to mu za mu iya yin abin da magana ma har ma mu kai labari. To wannan kalamu gaskiya suna ƙara tozarta mutane ne kuma su sa demokradiyyar mu a cikin wani danja da bai kamata ba.
Amma an ji magoya bayan jam'iyyar APC suna cewa wayannan kalamai na shugaba Muhammadu Buhari ba wai su kalamai ba ne, illa yana magana ne da yawun al'umman wannan jiha da suke cewa ai su jam'iyyar APC suke kuma jam'iyyar APC za su
Abin da ke damuna kenan Wasu 'yan siyasa, idan mutum ya yi kuskure a gyara mai shi don a samu ci gaba, amma ba wai mutum ya kuskure ba ya yi magana. So nawa ake maganganu irin wayan nan, kuma sai a dinga rarrafawa a cewa ne ya ce a'a, ba haka ya ce ba, daddan kurin a za ta dawa mutum rai. Wannan bai dace ba. Idan mutum ya yi ba daidai ba, a faɗa bai daidai ba. Idan za a bada haƙuri a gyara, a gyara, shi kenan, an gama, an wuce gurin.
Dr. Yunusa Tanko kenan, shugaban jam'iyyar NCP, ke tofa albarkacin bakinsa kan batuwan da suka shafi maganar zaɓen da aka yi na jihar Osun, wanda bai samu kammaluwa ba sai ranar Alhamis nan mai zuwa, kamar da ita hukumar zaɓe mai zaman kanta ƙasa ta faɗa wa mutanen Najeriya. Shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya amince da a fitar da kuɗi sama naira miliyan 43,000 domin baiwa tsaffin ma'aikatan kamfani ko kuma rusasshen kamfanin nan na jiragen sama da ake Nigeria Airways, wanda an ce kuma za a baiwa ita ƙungiyar jami'o'i ta ƙasa, wato ƙungiyar malaman jami'o'i ta ƙasa ta ake kira ASUU, sama da naira miliyan 20,000 bisa alƙawarin da aka yi mata tun a cikin shekara ta 2013, wanda yarjejeniyar suka shiga tsakaninta da gwamnatin tarayya. An ce wancan kuɗaɗen, musamman dai na tsaffin ma'aikata, ya kai shekaru 15 ba amince da su ba, amma shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya ce akwai buƙatar a bada waɗannan kuɗaɗe domin waɗannan ma'aikata su tabbatar da cewa wanda suka bar aiki a wancan lokaci sun amfana da haƙƙoƙinsu baki ɗaya. An ji ministar kuɗi Hajiya Zainab Shamsuna zai ta faɗi haka madadin shugaban ƙasa Muhammadu Buhari, wanda yanzu haka yake birnin Amurka. Sanata Kabir Ibrahim Marafa, ɗan majalisar dattawa ne daga jihar Zamfara, ya karkara bayanansa ne kan matsayin jam'iyyar APC da kuma irin karɓar da shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya ce yana yi masa, wanda ya ce zai ci gaba da godiya akan wannan ɓangare.
Yawa, yanzu idan aka yi zaɓen shugaban ƙasa ya fito ya yi takara, in ka gara ma dukka rusa duk EXCO da an Najeriya, ba abin da ya dami zaɓen shugaban ƙasa. Alhamdulillah, kaga wannan yayi. Na sai suka yi ƙoƙarin su ba gwamnoni shawara, kun ga akwai rikici cikin wannan abin da kuka yi, saboda gashi gashi gashi, kamar yadda na gaya maka ɗazu, ko mutum mata ta an kasa ita ce joji, sai ta soke wannan zaɓen. Ba ya yiwuwa ka ce man in zo in sai in biya kuɗi, in biya ka, ka bani account kai da kanka, ka ce in biya kuɗi in zo ka bani form, na biya kuɗi ka hana ni form, kuma ka je ka ce wai ka tsaye da ɗan takara. Aikin banza ka yi. Yawa, ba hauka muke yi ba. To wannan shine abin da mun kai magana. So da aka gaya ma gwamnoni, sai suka ce a'a, mu babu ruwanmu, mu dai ku ku je ku yi naku, mu wajen mu consensus za mu yi. Shikenan, suka ce ku je ku yi. Yawa, zaka kuma abin da zai faru. To wannan ɗaya daga cikin yanzu shine yanzu ka fara ganin alaman shi yanzu. Yanzu kotu ta ce a'a, kada ma wanda ya ƙara cewa shi shugaba ne, ko bari sai an gama wannan shari'a. To idan aka zo aka gama shari'an, yawa, ita shari'a duk da an ce saɓanin hankali ce, amma dai adalci ake, kuma alƙalayyan nan cikinsu akwai mutanen kirki da yawa, kuma za su yi abin kirki. To idan suka fito, ko da bayan an gama firamare ne, na faɗi na ce ni kowane zan iya yi. In jam'iyya ta ce a yi indirect, ni ina da EXCO na, zan je in yi nawa indirect da nawa EXCO, su kuma su je su yi nasu indirect da nasu EXCO, sai mu ci gaba a kotu. Ran da duk kotu ta ce Marafa shi adda gaskiya, sai in zo kawai kwankwan ce malam da Allah ko zaka hito ka ba mu wuri, da Allah ka tafi inda zaka, mu yanzu mu adda gida. In kuma Marafa an ka ce ya tafi gida, shikenan, sai haƙura sai bayan shekara 4. Me a ciki? Shekara ta 58 cikin su, yau shekara ta 7 a majalisa. So duka duka kaga shekara ta shekara 51 na yi ba kowa nake ba. To don na ƙara koma ba kowa ba, wata tsaya ne, ba wani abu bane ba.
Za su kana nema ka lalata jam'iyyar APC nan saboda kawai kila.
Neman haƙƙi shine lalata abu? In dai neman haƙƙi shine lalata abu, to ni ba ni tare da kai a wannan, saboda Allah ma Ubangiji da halicce mu ya ce mu nemi haƙƙin mu. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam cewa ya ka kare rayuwarka wajen kare ranka ko dukiyarka ko ta iyalinka, ka kare rayuwarka, in aka kashe ka kai shahada. Abin da aka ce kenan. Eh to, rarraba ka ku haɗa kai kamar ta yaya? Ai ka taɓa jin an ce sun zanna da shi da kahirai sun haɗa kai? Ai bai yi ba. Yawa, ku musulmi an ka ce kakku rarraba ka. To mu yan APC mun gano cewa yanzu akwai shaidanu. To sai ka ce sai mun zanna da su mun haɗa kai? Mun haɗa kai, ai ba ni ɗaya nake siyasa ba. Ko mutum guda ɗaya yana iya zama sanata? Ba yiwuwa. APC da ni an ka gina APC, inda yanzu da can a ƙarƙashin ANPP ne takara. Yawa, to ANPP, abin da ya faru a ANPP, ni an koro ni daga gidanmu, an hana ni takara. Sai na zo da jarka, sai na ɗauko jarka fetur na hito da ita. Su kuma sun ka zo da mota ba mai, suka haɗu da ni akan hanya, suka ce ka kawo manka a zuba mu tafi inda zamu. Na ba da mai an ka zuba, duk kuma kowa kai ganga. Ni na zama sanata, shi kuma ya zama gwamna, wasu ma sun ka zama sanatoci. Ba yabo ba fallasa, ni ba zan musu gori ba, su ma ba su isa su yi man gori ba, sun san da haka. Yawa, amma ita APC to da ni an haka fata.
Na taka rawa, don haka nan ba ni zuwa. A muna nan. Sannan kuma banda shi ma duka, shi wanda a shugaban APC ga yana mutunta ni. Yanzu gashi ne, yanzu gidan shi muke, ba notice ba komi. Haka nan kawai na ga akwai matsala, na tashi na zo, muna idar da sallah, na ce ranka dai akwai matsala, ina son ganka. Yace ka zo mu tai. Baka je na gan shi, na gaya mai. Akwai mutunta wanda tafi wannan? Babu shi. Ba abin da za ka yi ma mutum. Wannan abin da muke ta saya na kuɗi, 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 shirme ne. Ba abin da ya kai mutunci. To ni duk abin da aka yi na mutunci, Muhammadu Buhari ya man.
Sanata Kabir Ibrahim Marafa kenan, dan majalisar dattawa daga jihar Zamfara, ke tofa albarkacin bakinsa kan jam'iyyar APC da kuma waɗansu abubuwa da suka shafi Najeriya baki ɗaya. Shi kuwa shugaban jam'iyyar Labour Party a jihar Kaduna, kuma shugaban gamayyar jam'iyyun siyasa a jihar Kaduna, Honorable Umar Ibrahim Mai Raƙumi, ya tofa albarkacin bakinsa ne kan zaɓen da aka yi na jihar Osun da kuma irin darussan da za a koya, musamman ganin zaɓen shekara ta 2019 na da karatuwa.
Wato wannan kusan abin da yasa ya zama zakaran gwajin dafi shine saboda shine zaɓe kusan na ƙarshe kafin a yi zaɓen a ƙasa gabaki ɗaya. In ka lura daga wannan zaɓen, in dai ba kamar wasu 'yan ƙanana ƙananan na constituencies ba da za a yi na jihohi wanda yake na 'yan majalisu, babu wani zaɓe wanda ya taso. Ina jin sai na Rivers ma wanda ba a yi ba. Kuma ya zama zakaran gwajin dafi ne saboda na ɗaya dai ya nuna ina shirya wanda ainihin su jami'an tsaro suka yi na su tabbatar da cewa akwai tsaro na rai da lafiya da dukiyan al'umma a ranar zaɓe. Na ɗaya kenan. Sannan na biyu, ina ainihin ita kuma hukumar zaɓe wani irin shiri ta yi a gwada yaya na'urorin da take ciwon take tare da shi da irin ƙwarewa da ainihin waɗannan jami'anta suka yi da shi na koyar da suna harkan gudanar da zaɓe. Saboda an yi zaɓuɓɓuka da dama a wasu gurare. In ka lura, an yi zaɓe a Rivers wanda yake gaba ɗaya zaɓen nan bai yiwu ba, aka tada hankali, aka yi a haka dai sai da aka soke wannan zaɓen. Sannan kuma an yi zaɓe a Ekiti wanda yake har yanzu yana kotu. Abubuwa da dama sun faru, an ce an sa kuɗi ana ta saye sayan a ƙuri'a, an ba da kuɗi ana sayan ƙuri'a da sauransu haka. To kaga idan ka zo ka yi wani zaɓe na kafin ka yi zaɓe na duk gari, to za ka yi ɗaukan wannan zaɓe ne na zakaran gwajin dafi don mu ga irin wani irin shiryawa ta yi.
Ko da yake dangane da batun tsaro da matakai da hukuma ta zaɓe ta ɗauka a dangane da shi wannan zaɓen Osun ɗin, an ce kusan jami'an tsaro kusan dubu talatin aka deploying zuwa wannan jihar.
30
To kuma gashi ba inda dai aka ce an tada hankali ko an kashe wani ko an abin, amma abubuwan nan da ake dan gudu sun dan nuna kansu a wurare 'yan kalilan, kusan mu ce ko shi sayan kuri'a da sauransu. Kuma kusan duka jam'iyyun biyu kamar duka dai zargin nan na kansu. Me zaka ce game da?
To wato ni duk wani ma abin da ake magana, gaskiyar magana na wai wani maganan sayan ƙuri'a da sauransu haka, ni duk bai ma shiga cikin tunanina ba. Kuma INEC ta ɗauko wannan maganganu na maganan wai ana sayan ƙuri'a, ana wani abu da sauransu, ni ina ganin ma ba wani abu ne wanda yake na da za a zauna a bata lokaci ba, ko a mai da shi wani abun da zai zama abin da ba shi kenan ba, da abin da hankali zai zo ya tashi. Misali, a ranar zaɓe kowace jam'iyya tana da hurumin da za ta yi amfani da kuɗi, ba don komai ba saboda akwai ma'aikata da take ɗauka, kuma dole sai ta biya su. Ita kanta hukumar zaɓe tana ɗaukan ma'aikata, kuma ba wanda ya iya gaya ba wanda zai isa ya zo ya gaya mata cewa ma'aikatan nan nata idan sun shirya da su akan cewa ranar ne za su biya su kuɗin nan, a ce ba za su biya su kuɗin wannan ranar ba. Wato vote buying, ainihin shi sayan ƙuri'a, ba ma wai a gurin zaɓe ba ne yake faruwa. Shi yana faruwa ne tun lokacin da ake yin kamfen. Idan ana gudanar da kamfen, a ba ma a gundun a wajen a kaɗa ƙuri'a ba ne ake, gida-gida ake bi. An san ana yin wannan, a je a kai mata a basu atamfofi, wasu a basu sabuli, wasu a kawo kuɗi a basu, wasu a yi abin da so. In ka ce za ka sayi ƙuri'a a ranar zaɓe, ƙuri'a nawa za ka saya?
Honorable Umar Ibrahim Mai Raƙumi kenan, shugaban jam'iyyar Labour Party a jihar Kaduna, ke tsokaci Tare da yin sharhi kan zaɓen jihar Osun da kuma irin abubuwan da za a koya a cikinsa. Sai wasiƙu masu kallo tare da saurare. Babangida Bangis, gare ka.
Ministan watsa labarai Lai Muhammad ya ce sakacin jam'iyyarsa ce ta sa ba a yi nasara kai tsaye a zaɓen gwamna da aka yi a jihar Osun ba. Kan wannan ne 'yan Najeriya suka danga bayyana nasu ra'ayikan mabambanta a shafinmu na sada zumunta. Abdullahi Aliyu cewa ba wani sakaci, alhakinmu ne ya fara kama su. In Allah ya yarda kun dinga ganin sakaci kenan a siyasance har 2019. Nasiru Hamza Hamdala cewa ba maganar sakacin jam'iyya ba ne, dole abu komi akan tsari tunda akwai doka a APC a jam'iyyance. A ra'ayin Nasiru Hamza Hamdala kenan. Shi ko Awal mai siminti samu naka cewa dalili na shine a nan gaskiya APC tana da matsala. Matsalar kuma shine ya kamata a gyara rigingimun da ke cikin gida. Hamza Ji Sarki shi kuma cewa akwai lauje cikin nadi akan maganar shi, amma ya san nasara daga Allah take. Duk ƙarfin mulki da kuɗi idan Allah ya so ya baka. Shi kuma SAS Communication Jos cewa ku ce da rashin cika alkawarin a siyasance shi ya jawo muku, a ra'ayin SAS Communication daga Jos, Najeriya kenan. Nawas Tasi'u shi kuma cewa amma in ma dai akwai sakaci, to a nan gaba ya kamata a gyara tun daga zaɓen gama garin nan tafi na 2019 yana ƙara karatuwa. Fatan mu Allah ci gaba da bamu zaman lafiya. Isiyaku Musa Garwa shi kuma cewa da ajiyar zuciya ma ya fara ce sai ci gaba cewa wannan gaskiya ne tunda maganar nan ta fito daga bakin minista ne har zuwa wasu daga cikin gwamnonin APC suna gurgunta tafiyar APC, don haka dole idan dai da gaske ake yi ya kamata to a gyara tahiyar nan, a ra'ayin Isiyaku Musa Garwa kenan. Shi kuma Crown Prince Fahaz Muhammad cewa ai da saura ma, saboda gwamnoni da sanatoci da 'yan majalisar tarayya da na jihohi ba sa kishin talakawa sai kansu da 'ya'yansu, don haka Buhari ke fama da ƙalubale. Jamilu Bala shi kuma cewa to Allah gatan bawa. Abdulaziz Tanimu Sambo Palandin cewa gaskiya ne, shi yasa Baba Buhari yake burge ni akan tsama hannunsa ya bar kowa ya ji da kansa. Shi ko Yahaya Nura shigowa da cewa ƙwarai kuwa, kuma gwamnonin nan akwai suna ɗaya daga cikin waɗanda suka jawo matsala. Nasiru Suleiman Ramin Kura shigowa da cewa up PDP. S Abubakar S Malikawa shi kuma cewa ya maganan gaskiya APC ta yi sakaci sakamakon taɓargazar da suka tafka, sai dai mu ce Allah ta shi riko. Muhammad Tahir shi kuma cewa waɗannan shugabannin na APC ba su son ci gabanta, sai sa suke jawo mata fitintunu nan da can. Ahmad Sani shi kuma cewa gwamnatin yan walawala kenan. Shi kuma Lawan Bello Gamji cewa farawa ce, duk gwamnan da ke matsawa jama'ar sa Allah kada ka bashi ikon shugabanci a jiharsa. Na an ga Ahmad Tije shi kuma cewa to ai daman jam'iyyar APC jam'iyyar rudu ce, wannan ya tabbatar wa 'yan Najeriya akwai gyara a cikin tafiyar. Sako daga Ahmad Ahmad na anga gangaren Jos. Suleiman Abdullahi shi kuma cigowa da cewa wannan abin dariya ne magana da kake yi, ba sakacin ku ba ne, talakawa fa mun fara ganewa ko jam'iyyar APC aka tsayar da ɗan takara in dai bai cancanta ba to ba za mu zaɓe shi ba. Allah ya ba mu shugabanni na gari masu tausayin mu, Allah ya ba mu zaman lafiya ƙasar mu Najeriya. Sako daga Suleiman Abdullahi daga Jos, tarayyar Najeriya. Shi ko Awal Peaceman Adam da dariya ya shigo inda ya fara da ha ha ha, sai ci gaba cewa ana yi muna jin daɗi, fata na shi ne Allah ya zaunar da mu lahiya. Bisa wannan magana talaka ai ba abin yadawa ba ne. Shi ko Huda Awal shigo waye da cewa to haka ma ya kyau da suka gane sakacin jam'iyyar ce ta sa suka faɗi zaɓe, sai dai su ɗauki mataki domin gujewa kada hakan ya ƙara faruwa nan gaba. Sako daga Awal Hudu cikin garin Bukur, ƙaramar hukumar Jos ta Kudu, jihar Plateau, Najeriya. Shi ko Mu'azu Shu'aibu shigowa da cewa rashin iya shugabanci kawai yake damun APC, canji the change insha Allahu. Sako daga Mu'azu Shu'aibu Oyo Jos. Amina Hassan Fago cewa wannan shine demokradiyya, wannan ya nuna Najeriya mun soma samun sauyi a siyasance a ƙasa ta, fata na Allah ya ba mu shugabanni na gari. Abubakar Sadiq Gumi shi kuma cewa dalilin kenan na rashin biyan albashin ma'aikata da gwamnatin ba ta yi ba. Muna marhaba da irin sakonnin da kuke aikowa domin gaya wa duniya irin korafe-korafen ku kan salon mulkin waɗanda suke jagorantar ku a kowane madafin iko. Kar dai ku manta ci gaba da aiko da sakonnin ku a wannan shafi namu na Facebook Turbar Demokuraɗiyya Liberty TV. Muna godiya da irin sakonnin da kuke aikowa. Mun gode.
Wasiƙu masu kallo tare da saurare kenan Babangida Bangis aka yi gama karantowa. Da haka zan ja labulen wannan shiri a yau. A madadin waɗanda suka taimaka wannan shiri na Turbar Demokradiyya ya zo ƙarshe, ni Dahiru Ahmad da na jagoranci gabatar da shirin nake cewa sai Allah ya sake haɗa mu.